Abubuwan da suke sawa soyayya ta disashe a karon farko tsakanin namiji ko mace. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu kuma ku yi mana subscribing tare da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirin zai isa gare ku. A yau za mu tattauna ne akan abubuwan da suke sawa soyayya ta disashe a karon farko a wajen ɗa namiji ko kuma mace. Da farko, soyayya tana ƙulluwa ne sakamakon tunanin da muke yi cewa mun dace da juna, ko kuma muna faɗawa soyayya da mutum ne idan muka fahimci cewa zai iya taimakawa gurin ci gaban rayuwarmu da na zuriyarmu. Abubuwan da ke sawa soyayya da mace ke yi wa namiji ke disashewa. A kasancewa namiji ya zama bawan mace, wato idan namiji ya zama shi ne zai riƙa yi wa mace komai, kamar yi mata wanki, shara, ko kuma ya zama ɗan aikenta. Wani zai yi mamakin cewa ta yaya za a yi mata suke son namijin da yake kyautata musu? To dalilin kuwa shi ne yawancin mata suna son namiji ne mai ƙarfin zuciya, namiji wanda ya yarda da kanshi, sannan ba sa son namiji mai rauni. Ka ga kuwa kasancewa bawan mace na tabbatar da cewa namiji yana da rauni. Don haka shi ya sa idan namiji ya zama bawan mace, hakan kenan yana nufin za a zama namiji mara ƙarfin zuciya kuma mai rauni, domin ya yarda cewa ita ce ke gaba da shi, ba shi ke gaba da ita ba. Idan namiji ya kasance ba ya jagorancin mace ko ba shi yake iko da ita ba, to soyayyar da mace ke yi wa wannan irin namijin tana iya disashewa.
Thank you guys for watching this video. Recently we are hitting 1000 subscribers.
Haka ma idan namiji yana nuna cewa yana jin kunyar mace ko tsoronta, shi ma irin wannan soyayyar da ake yi wa wannan namijin tana iya disashewa.
Thank you a lot guys for your love and support.
Don haka soyayya dole ya kasance taimake ni ne in taimake ka. Kowa yana buƙatar taimakon kowa. Sannan kada kowa ya sa son zuciya a cikin al'amuran da suke tsakani. Muna godiya da dukkan shawarwari da kuma ƙorafi ko kuma tsokaci a kan duk maudu'in da za mu tattauna a kan wannan al'amuran da suka shafi soyayya. Sai ku dakace mu a maudu'inmu na gaba don jin menene darasi na gaba a kan fannin soyayya tsakanin namiji da mace. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyar gidan nan na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirye-shiryenmu za su isa gare ku. Muna godiya sosai. Habib 24 TV, naku dai Habib Abdullah Hassan.